تدعونا إليه مريب. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمودا كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Alhamis, 8 ga watan Ramadan na shekarar hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda shine ya daidai da 30 ga watan March, miladiya tana da shekara 2023. Alhamdulillah, a ci gaba dai da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Hudin, Suratu Hudin alaihi salam. Idan ba a manta ba, jiya mun karkare da kissar shi Annabi Hudu alaihi salam, kuma mun shiga cikin kissar Annabi Salihu. To, kamar yadda aka sani, mutanen Salihu su ma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen kafirci. Na farko dai sun ƙi yadda su kaɗaita Allah wanda annabinsu Salihu, su ne Samudawa kenan, Samud. To, wanda annabinsu Salihu ya nemi su yi, abinda ya so su yi, su kaɗaita Allah wanda babu wani ubangiji in ba shi ba. To amma kuma abinda su kuma suka ƙi yadda kenan a kai, saboda aya ta nuna mana wa ila Thamuda akhahum Saliha, shi ma sai ce qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah wanda ba ku da wani ubangiji in ba shi ba. Sai kuma ya ci gaba da tuna musu abubuwan da Allah ya yi musu na ni'ima, don su gane cewa waɗannan abubuwan ba su suka yi wa kansu ba, kuma ba abubuwan ne suka yiwu da kansu ba, akwai wanda ya yi su. To wannan wanda ya yi su din shine Allah. To ya fara cewa huwa ansha'akum min al-ardi, shine wanda ya kirkire ku, ya kage ku daga ƙasa, kuma sannan wasta'marakum fiha, ya ba ku damar da za ku rayata ƙasar.
Dan haka fastaghfiruhu thumma tubu ilaihi. Kuma ya ce inna rabbi qaribun mujib. To a jiya sai suke ce masa qalu ya Salihu kad kunta fina marjuwan qabla hadha. Salihu, da dai kam ka kasance wanda muke da fata a kansa kafin wannan magana taka yanzu. Da muna fata mai kyau a kanka, muna ga ka tashi yaro mai hankali mai nutsuwa, amma yanzu ga wasu sabuwar magana ka taho da ita. Yanzu kai Salihu, atan hana an na'budu ma ya abudu aba'una, sai ka ce yanzu hana mu za ka yi akan mu bauta wa abubuwan da iyayenmu masu suke bauta, sai ka zo ka ce yanzu mu bassu mu daina bautarsu. Suka ce kuma ma wa inna na lafi shakkin, mu muna ma cikin kokonto, muribin, wanda yake sa shakku da kokonto, mimma tad'una ilaihi, cikin abin da kake kiran mu zuwa gare shi. To kamar yadda nake gaya mana, kun ga sun ki. Kuma Allah Ubangiji a jiya a tafasil na kissar mun yi magana akan har inda suka soke ita wannan taguwa din, wanda shi ma yanzu kuma Allah subhanahu wataala zai ci gaba da yin magana a kanta, shine inda yake cewa qala ya qaumi ko?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. A wannan aya Allah yake cewa qala, sai Annabi Salih ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum, yanzu ya kuka gani, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan na kasance ina kan hujja daga wajen Ubangiji na. Wato in misali idan abin da kuke gani kuna shakku din, kun ce wa inna na lafi shakkin mimma tad'una ilaihi murib. To idan kuma ya kasance ala bayyinatin min rabbi, na kuntu ala bayyinatin min rabbi, na kasance akan hujja daga Ubangiji na, abin da na zo da shi din gaskiya ne fa, in haka ne fa, wa atani minhu rahmatan, kuma ya bani rahama daga wajensa, an ce annabta ce wannan rahmatan din. Faman yansuruni min Allahi, waye zai taimake ni daga Allah, ina asaituhu, idan na saba masa na biye ta taku? Saboda ku dai kam fama taziduna ni, ba abin da kuke kara mun, ghaira takhsir, in ba tabewa da hasara da ƙoƙarin jawo mun matsala ba. To in na biye ta ku, wa zai ƙwace ni daga wajen Allah? Wannan man din da yin istifhami din na inkari ne koko na korewa ne? Kamar ka ce babu wanda zai taimake ni a wajen Allah in na saba masa, ku kuma na ga ba abin da kuke ƙara mun sai ƙara tabewa da hasara in na biye ta taku. To yanzu idan na biye ta taku na saki nawa bayan ina kan hujja, in kuntu ala bayyana, yanzu in na kasance akan hujja fa, na kasance akan dalili, na kasance akan gaskiya, duk bayyana din yana ɗauka. Wa atani minhu rahmatan, kuma Allah din ya bani rahama daga wajensa, shine annabta. Ga annabta, ga gaskiya, ga hujja, ga dalili, duk an kawo min waɗannan abubuwan an bani. Ku kuma kun ce ga abin da kuke so ku ƙara mun, taksir kawai kuke so ku ƙara mun, asara da taɓewa da matsala a cikin al'amari. To ya kuke ganin yanzu idan na biye ta taku, man yansuruni min Allah, wa zai taimake ni daga wajen Allah? Kenan Annabi Salih alaihi salam ya nuna musu cewa to fa ba zan biye ta taku ba, ku je can ku ci gaba da shakkunku, amma ni dai ina kan hujja daga Ubangiji na, kuma Allah ya ƙara mun da rahama da ya bani daga wajensa, shine annabta da Allah Ubangiji ya bani. Na'am.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun qarib. Sai kenan sai Annabi Salih ya ce musu, wa ya qaumi, ya ku mutane na, hadhihi naqatullahi, wannan taguwar Allah ce, lakum ayatan, aya ce ita a gare ku, fadharuha, dan haka ku rabu da ita, ta'kul, ta riƙa ci, fi ardillah, a ƙasar Allah. Wannan taguwar ta Allah ce, ku bar ta a ƙasar Allah ta ci abin da ta ga dama.
Wala tamassuha bisu'in, kar ku ce za ku taɓa ta ko ku shafe ta da wani mummunan abu, ko ku kore ta, ko ku cuce ta, ko ku hana ta shan ruwa, ko ku hana ta cin abinci, ballantana har ku ce za ku kashe ta. In kuka yi haka, fa ya'khudhukum azabun qarib. Wala tamassuha bisu'in, ko yaya kar ku taba da, ba ruwanku da ita, kamar a ce ba ruwanku da ita, ku ƙyale ta. In kuka yi haka kuwa, to azabun qarib zai kama ku, azaba makusanci zai kama ku. Wannan duk Allah Ubangiji ya gaya musu. To amma kamar yadda nake gaya mana, ta zo da waɗansu abubuwa waɗanda dole za su sa daga wannan ne ta zama shubha a gare su. Kasan shi Allah subhanahu wataala idan ya kawo abu, to yana iya kawowa wani abun da zai jaraba mutane da shi saboda ya ga yaya za su yi. Da ƙyale ta aka yi haka, watakila da abun da sauki-sauki, amma sai aka ce to, qala hadhihi naqatul laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum, amma wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabu yawmin azim. Haka ya faɗa ko? Sai ce to kar ku faɗi azabu yawmin azim na cikin Ashu'ara. Haka ya ce. Yace saboda haka in kuka yi haka, azaba mai raɗaɗi za ta kama ku in kuka taɓa ta, amma tana da shan ruwa yau, gobe ne naku. To kaga babban farkon abin da za su fara kawowa shine, a ya za a ce wannan kuma ruwa nata yau, mu kuma mu ma namu ruwan yau? To kaga nan wajen za a samu matsala. Shine yayi a cikin Suratul Qamar Allah subhanahu wa ta'ala na cewa kazzabat Samudu bin nuzur ko faqalu abasharan minna wahidan nattabi'u inna idhan lafi dalalin wa su'ur a ulqi dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir sayalamuna ghadan man al-kadhabul ashir inna mursilun naqati fitnatan lahum, kaji, fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wa nabbi'hum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar. Shikenan. Fa kaifa kana azabi wa nuzur. Inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu ka hashimil muhtazir wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. So kaga a nan dama Allah shi ya ce inna mursilun naqati fitnatan lahum, mu muka aiko wannan taguwar na zama fitina a gare su. Saboda haka yanzu ka dakace su, fartaqibhum, dakace suka musu dako, wastabir, kuma ka yi haƙuri ka ga yadda za mu yi da su, mun san fitina ce. Wa nabbihum, ka ba su labari, annal ma'a, shi ruwan nan da suke da shi guda ɗayan nan, qismatun bainahum, an raba shi tsakaninsu. Kullu shirbin muhtadar, kowane sha ya zama akwai wanda zai halarce shi, yau nasu gobe nata. Idan sun zo ɗiban ruwa yau, suka ɗebi ruwa, su ɗebi ruwa, su ɗebi ruwa, su sha, su wanka, su ban ruwa, su duk abin da za su su tafi. Gobe kar kowa ya fito, ita ce kadai za ta fito, daga ita sai ɗanta. Amma dai za su riƙa ɗiban nonanta suna sha. Haka Allah subhanahu wataala ya magana akai. Suka ce wai tsaya, har yaushe za ku riƙa rabar ruwa da dabba? Kuma wannan dabbar kalli yawanku, ita kaɗai daga ita sai ɗanta, a bisa ga ƙaulin da aka ce ta yi naƙuda ta haifi ɗa, sun zama su biyu yanzu. To a bisa wannan ƙaulin, to kenan sai a ce daga su biyu kawai, dabbobi guda biyu a ba su da ruwa, kar wanda ya sha, kuma in an sha an yi laifi. Wannan ai mulkin mallaka ne. Suka ce ba su yadda da wannan ba. Saboda haka sai aka ce to a haɗu a yi mitin. Shine Allah Ubangiji yake ba mu labari a Suratul Namli: ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم إنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. To wannan ayoyin Allah ya ba mu labarin yanda aka yi musu. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. Sai suka zamanto sun kasu kashi biyu, waɗannan suna nan, waɗannan suna can. Wasu suna tare da Salihu kaɗan, wasu kuma masu yawan Su kuma suna tare da waɗanda Samuda wanda ba su yi imani ba. Jiya ina gaya mana an yi riwayar kabila 12,000 ne, kuma cikin kowace kabila akwai mayaƙi 12,000. Shine yan ukunmu na tafsir suka ce wajen miliyan nawa ne kuka ce? Miliyan 144. Idan da za a kiyasta wannan ɗin a buga su, yawan mayaƙan kawai sun kai miliyan 144 saboda yawansu. Kuma ga su da ƙarfin tsiya, ga su da imkaniya, Allah ya ba su damar da za su yi abubuwa, ga kuɗi, ga lafiya, ga wadata, ga amfanin gona, ga komai suna da shi. To shine sai Allah ya ce, qala ya qaumi lima tastajiluna bisayyi'ati qabla alhasanati laula tastaghfiruna Allah la'allakum, dan me yasa kuke gaggawar abubuwa mummuna a kawo muku su maimakon kyawawa? Da kun nemi gafarar Allah, ka ji maganar gafarar nan ko? Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak. Suka ce ai mu mun yi shi'umci da kai ne ma da waɗanda suke tare da kai. Mu mun canfa kuma tunda ka fara wannan da'awar taka sai abubuwa da suka fara dagule mana, saboda haka mun canfa ka wa biman ma'aka, da mutanen da suke tare da kai. Canfi. Qala ta'irukum inda la, ce a'a, in ma akwai canfi yana can wajen ubangijin ko inda Allah, walantum qaumun tuftanun, mutane ne wanda aka jarabe ku. Wa kana fil Madinati tis'atu rahadin, akwai mutum tara a cikin wannan garin birnin nasu wanda yufsiduna fil ardi wala yuslihun, kullun ta'adi suke yi a ƙasar, ba sa yin gyara. To waɗannan mutane taran daga kansu aka fara ƙirƙirar mitin ɗin kashe taguwar Salihu. Shine Allah ya ba mu labarin su ana. Wa kana fil Madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna muhlaka ahlihi wa inna lasadiqun. Yace abin da muke so da ku, ku haɗu ku yi rantsetseniya da Allah. Billahi ɗin nan da aka yi magana akai a ciki ba wai dan sun yarda da Allah ba, amma kuma sun san cewa dama ba wanda ya yi su sai Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Ko haka, wala in sa'altahum man khalaqahum ma la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ai haka za su yi, ai sun san babu wanda ya yi wannan abun sai Allah kadai. Saboda haka suka ce to wannan a ku haɗu ku yi mitin. Suka haɗu suka yi mitin ɗin nan, suka shirya, suka ce to lalle za mu yi wa Salihu kwantan ɓauna, kuma sannan da shi da iyalinsa, kuma in mun kashe shi, wato za su bar kisan gilla, za mu faɗa wa mutanensa masu neman diyarsa ko masu neman jininsa, mu ba mu sanya aka yi aka kashe shi da shi da iyalinsa ba, kuma wa inna la sadiquna, gaskiya muke faɗa a ciki. Allah ya fice wa makaru makran, sun yi makirci, kurewar makirci, wa makarna makran wa hum la yash'urun, amma ba sani ba mu ma mun yi irin namu kullin ba tare da sun sani ba. Shi kuma ai dama Allah ya ce me? Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Ka gani haka yake cewa qulillahu asra'u makra, ya fi nasa ma ya fi sauri, nan take yake yin nasa. To shi ne sai Allah subhanahu wataala yake gaya mana wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashurun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Ya kaga ƙarshen nasu makircin yanda ya kasance. Wata kira ta ce anna dammarnahum, mu din ai mun halakar da su ne wa qawmum ajma'in. Koko inna dammarnahum, mu ne muka kashe su muka halaka su wa qaumahum ajma'in. Fatilka buyutuhum, yanzu ga gidajen su na khawiyatan bima zalamu, kufayi ba komai a ciki saboda zaluncin da suka yi. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wannan cikin wannan maganar da muka faɗa akwai aya ga mutanen da suka san abin da muke faɗa gaskiya ne. Wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun, kuma muka tseratar da mutanen da suka yi imani waɗanda suka kasance suna jin tsoron Allah. To wannan kaga ta yi magana akan an yi mitin na za a kashe Salihun kansa. To kuma sannan cikin Suratul Qamar ita kuma ta gaya mana cewa da aka tashi aka yi magana wa nabihum annal ma'a kisbatun bainahum kullu shirbin muhtadar fanadaw sahibahum, sai suka kirawo mutumin su, shine wanda aka ce sunansa Quddar.
Na gaya maka wani ɗan iskan gaye, wani ɗan iskan gaye ne a cikin garin. Fata ata, aka bashi abin da za a bashi ya karɓa, sai da aka jinga da shi. Fa'aqar, ya soke. Kenan su da izininsa aka soke. Shi yasa da Allah ya tashi ya ce fa'aqarun naqata ko fa'aqaruha, duka duk ya zo Alqur'ani. Fa'aqarun naqata wa atau an amri rabbihim fa'aqaruha fa qala tabattau fi darikum thalathata. To shikenan, sai Allah ya ce a to shikenan, sai suka soke ta. Suka soke taguwan nan ranar Laraba, dama jiya aka soke ta. Aka soke ta kuma suka yi watandan nama, aka kakkasa, aka aika gidaje, aka cinye duk ma abin da za a yi. Da ya ga ta faɗi shine aka ce sai ya yi suka, sai ya yi kuka guda uku. Shi ɗan ya yi kuka na farko, ya yi na biyu, ya yi na uku. To shine sai ya shige ya ɓuya. Shine sai Annabi Salihu ya ce musu to faƙala tamatta'u, ka ja shi ne? Faƙala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam faqaruha, suka soke ta.
فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Faqaruha, sai suka soke ta. Magana ta kare, sun soke ta. To ai kuwa Allah ba zai bari ba, tunda Allah subhanahu wataala dama ya faɗa ya ce wala tamassuha bisu'in, komai ma kar ku batta ta yi abin da ta ga dama a ban kasa, ba ruwanku da ita, ba ruwanta da ku, har ma ku kuke amfana da ita, ita ba ta amfana da ku, tunda ai za ku ɗebi nonanta, ruwa kuma wanda ya ba ku ruwan shi ya ce to kuma ruwan nata ne, shi ta ma an bata. To shikenan, faqala tabatta'u fi darikum, sai ce to tunda kuka kashe ta, yanzu sauran kwanakin da ya rage maku na jin daɗi salasata ayyam, kwana 3 ne kadai. Zalika, kaga wannan maganan da muka faɗa muku, wa'dun, alkawari ne, ghairu makzub, wanda ba abun karyatawa ba, dole sai ya faru. Dan haka an riga an gama, kwana 3 nan shine kawai suka rage. To kaga a nan abin da nake gaya mana jiya, Allah ya ba su satar amsa, za a kashe su cikin kwana 3, da za su yi ina ba su koma zuwa gare shi, Allah sai ya yafe, ba wani abu. Ai haka aka yi da Yunus alaihi salam, ya gaya musu cewa za ku ga alama ta kaza da kaza da kaza, in kun gani shikenan, daga nan sai azaba. Suna fita, da suka fara ganin alama, shi kuma ya fita, ya tafi baya wajen. Da alama ta fara ta farko da ta biyu, suka ga alamar zai yi, suka haɗu waje ɗaya, suka yi ta roƙon Allah, suna cewa Allah ka yafe mana Allah, sai Allah ya yaye azabar. Yunusa ya dawo ya ga azaba ba ta yi, wai ya aka yi? Ce a to Allah ya yaye azaba. Shi to yanzu Allah kuma haka za mu yi da to kuma ya za a yi kenan kuma? To shine sai ya tafi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. To haka dai ya tafi yayi wannan. Wa inna Yunus la min al-mursalin iz abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fa kana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawm yub'athun fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. Shikenan, fa amanu famatta'nahum ila hin. To wannan shi Yunus, mutanansa da suka ga abun ya ritsa da su, har Allah ya yaba da wannan, falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya wa mata'nahum ila hin. Da sun ga dama da shikenan, da sun yi imani da Allah ya yafe, to sai ba su yi imani ba. فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب فلما جاء أمرنا.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. فلما جاء أمرنا, yayin da al'amarin namu ya zo, shine wannan maganan da muka yi na azabar da Allah ya sauke a gare su ta fa'akhazatuhum sayhatu da fa'akhazatuhum rajfatu, duk waɗannan shine al'amarin Allah din. Falamma jaa amruna, yayin da al'amarin mu ya zo, Najjaina salihan, sai muka tseratar da Annabi Salihu, wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, da mutanen da suke tare da Salihu, amma da rahama ne muka tseratar da su, rahamar daga wajenmu. Kamar maganar da nake gaya mana a jiya, hadisin da Bukhari da Muslim suke riwaya daga sai da Aisha da Abu Huraira radiyallahu anhum, akan cewa Allah subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, babu ɗaya daga cikinku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. A ce dan aikinsa ne aka shigar da shi aljanna. Suka ce wala anta ya Rasulullah, har kai ma ya manzo Allah? Ya ce wala ana, har ni din, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni ne da rahamarsa. Duk da fashi kaga Allah ya ce la yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, amma har da haka haka ya ce. Wannan yana yi ne dan ya nuna mana kowa ya shiga hankalinsa, kar mutum ya rudu da aikin da yake yi. To shi yasa Allah a nan ya ce najjaina salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna. Kaga haka ya faɗa a Hudu ma, najjaina hudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min azabin ghalis. To shi ma wannan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, daga rahama, da rahama daga wajen mu, kuma sannan muka tseratar da su min khizi yawma idh, daga wannan kunyata ta wannan ranar da za a yi halakar. Inna rabbaka, ka sani cewa shi Ubangijinka, huwal qawiyyul aziz, shine alqawiyyu mai ƙarfi, al'azizu kuma buwayayye mabuwayi. Yawma iz, haka a mafi yawan qurra'u suke cewa, amma akwai masu cewa yawmi iz, wa min khizi yawmi iz, shine inda Ashadibi yake cewa wa yawmi idhin ma'asala faftah ata ridan, shine inda yake karasawa wa fin nahali, wa akwai da ke wancan kuma na suratul Naml ne na wajen wa min faza yawma izin aminun. Saboda haka a nan dai hukuncin shine inda yake cewa wa yawmi izin, wa yawmi izin ma'asala, yawmi izin tare da nasala sa'ilun, shine yake cewa faftah, kai masa fata ka ce yawma iz, ata alif din na ata shine Nafi'u, ridan ra'un din kuma ta Alkisa'i ce, ridan ata ridan. Saboda haka da Alkisa'i da Nafi'u su ne suke cewa wa min khizi yawma, yawma iz inna rabbaka, shi yasa yanzu ya ja yawma iz saboda Nafi'u ne. Yawma iz inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Sauran qurra'u duk sun ce cewa suke wa min khizi yawmi iz. Haka na cikin sala sa'ilin din, law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani ko wa sahibatihi wa akhi wa fasilati allati tuwi, a cikin sala sa'ilin Ma'arij kenan. To nan ma su cewa suke yawmi izin, haka yake cewa law yaftadi min azabi yawmi izin. Shi kuma wannan su kuma da Nafi'u da Alkisa'i su ne suke cewa yawma izin, da shi a nan din da can shine shi yake cewa wa yawmi izin bil fathi ma, wa yawmi izin bil fathi ma asala, wa yawma izin, wa yawma izin ɗin nan da ake magana akai, to shine si sai su ce yawmi izin ma asala tare da nasala sa'ilin bil fathi ta da fata faftah kai masa fata a taridan, wa yawma izin ma asala faftah a taridan, haka yake cewa. To shine sai karashin wancan na suratul Namli daban shi kuma yake a ciki. To shine inna rabbaka, shi Ubangijinka, huwal qawiyyu, shine mai ƙarfi kakkarfa, al'azizu kuma mabuwayi, babu wanda ya isa ya iya kwatar kansa idan Allah ya kama shi. To kuma ya kama mutanen Salihu yanzu. Na'am.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Na'am. Wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu, sai wannan tsawa ta kama waɗannan mutanen da suka yi zalunci. Wannan shi da ake cewa a fihi wad'u zahir mawdi al-mudmar, an ajiye abin da yake zahiri a gurin da yake ɓoye, wato kenan zalunci suka yi. Shi yasa sai aka ba ce wa akhadha samud as-sayhatu ba, sai aka ce wa akhadha allazina zalamu, su ne samudawan. As-sayhatu tsawa ta kama su, fa asbahu fi diyarihim, sai suka wayi gari a gidajensu, jathimina suna matattu, mayitina sun mutu, sun durkushe a wannan, sun durkushe babu su.
Kaman sun kifu akan fuskokinsu kenan. Dukkaninsu sun mutu a wannan wajen, sun wayi gari a haka. To kamar yadda yasa, abin da yasa aka ce musu an wayi gari a wannan yanayin, kamar yadda muka ce sun soke taguwa ranar Laraba, sun gama abubuwan da za su yi na rabanta. Washe gari dama an gaya musu, an ce rana ta farko fuskar ku za ta yi fari ko za ta yi yalo, rana ta biyu za ta yi ja, rana ta uku za ta yi baki. Ranar farko, ranar Alhamis, fuskar ta yi yalo, washe gari Juma'a ta yi ja, ranar Asabar ta yi baki, washe gari ranar Lahadi sai aka fara saukar da wannan zafin a gare su. Suka riƙa jin zafi ta ko'ina, hatta ruwan koginsu da ruwan wannan ruwan da aka hana wannan taguwar ta sha ɗin, aka soke ta ɗin saboda wannan, shi ma sai da ya koma tafasasshen ruwa. Kuma Allah ya umarci mala'ikan mutuwa ya ce kar a karɓi ransu da wuri, a bari su je su ɗan yini a haka tukuna, a bari sai da yamma. Sai da yamma ta yi suka galabaita, suka rasa yadda za su yi. To sannan sai aka yi wannan, aka yi girgizar ƙasa. A wata riwaya aka yi rajfa, fa akhadhatuhum rajfatu, rajfa ta fara yi, sannan aka yi tsawa. A wata riwaya aka ce a tsawar da aka yi din da ta kiɗi masu din shine kuma sai ta haddasa girgizar ƙasar. Saboda haka da saiha da rajfa don haka aka hada musu. Ga wanda suka ce Jibrilu ne tsawar, oho, wanda suka ce a ƙara kawai aka ji daga sararin samaniya. Wasu suka ce a mala'iku ne suka yi haɗin gwiwa. Aka ce to after three, one, two, three, a daga, aka kwaritsa ihu na mutum na mala'ika da yamma aka kare a kai, shi ne aka yi duk aka halaka su. Fasbau fi diyarihim, sai suka wayi gari a gidajensu suna jafimina, matattu, sun mutu mutuwar wulakanci, sun kifu akan fuskokinsu, idan ka gansu dukkaninsu sun lalace. Na'am, ka allam yagnau fiha.
كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمودا كفروا ربهم. ألا بعدا لثمود.
Ya ce to, ka allam yagnau fiha, ka allam yagnau fiha, ala inna thamudan kafaru rabbahum, ala bu'dan li Thamud. Ka allam yagnau fiha, kamar ba su rayu a ciki ba, kamar ba su taba zama a wannan garin ba. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, kamar ba su zauna ba, sai dai kawai in an zo a ga gidajensu, waɗannan ginin dutsen da wannan abubuwan kayan adan da kayan kwalliyan duk an kwashe, mutanen garin an musu kisan kare dangi, sai Annabi Salihu kadai da jama'ar da ke tare da shi kadai, su ne kadai Allah ya tseratar da su. Amma waɗannan ka allam ya gana fiha. Ala kai, ji dai maganan da muke gaya maka, inna samudan, wallahi samudawa, kafaru rabbahum, sun kafirce wa ubangijinsu. Ala budan li Samud, kuma nisanta daga barin rahamar Allah ya tabbata ga samudawa mutanen Salihu. Allah ya tsine musu, ya la'ance su saboda ƙin Allah da suka yi, suka ƙi maganar zancen annabin Allah, Annabi Salihu alaihi salam. Ala inna samudan, mafi yawansu haka suke karantawa, amma akwai inda suke cewa ala inna samuda kafaru rabbahum. Shi ne inda yake cewa wai samuda ma'al furqani wal ankabuti lam yunawwan ala faslin wa fin najmi fussila. Sai kuma nama da yake karasawa a karashen baitin. Baiti na gaba shine zai ce nama din da zai yi magana akai, nama lisamudin. Nama lisamudin din shi kuma wannan shine yake cewa nama lisamudin, wato lisamudin dai yana so ya nuna cewa Alkisa'i shi haka yake cewa ala budan lisamuda da ake cewa, to Alkisa'i cewa yake ala budan lisamudin, haka yake cewa, haka yake magana akai. Su kuma wannan samuda ma'al furqani wal ankabuti lam yunawwan, haka aka yi masa. Ala faslin, a din ta wannan ce Hafsun, shi ne aina sa'a ko, to ainun din ta Hafsun ce, faslin fa kuma ta Hamzatu ce. To abin da yake nufi a nan wajen yana cewa ala faslin, ainun din Hafsu da faɗin Hamzatu. Saboda haka da Hafsu Daga cikin masu riwaya daga Asim da kuma Hamzatu Zayyat, su abin da suke cewa ala inna samuda ma'al furqani, a nan wajen haka suke cewa ala inna samuda ma'al furqani, tare da suratul furqani, wa adan wa samudan wa ashabar rasi wa qurunan baina zalika kathira na suratul furqani, wal ankabuti wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. To duk sai samuda, zaka ga an sa alu amma sai amar dauri. Ina ga haka za ku gani a musafin ku. Zaka ba a kin sa alu din, amma sai a daure shi dan a nuna ba zai fito ba, wannan tanwini din ba zai fito ba. Sai a ce ala inna samuda kafaru rabbahum, ala bu'dan li samuda. Duk haka suka ce, banda Alkisai sai ce li samudin, shi kuma haka ya ce ala bu'dan li samudin, haka suka ce ala inna samuda, haka aka faɗa. Nake ga mana a nan da alfurkani da ankabuti, shine sai ke cewa a samuda ma'al furqani wal ankabuti lam yunawwan ala faslin. Sai ya ce mai wa bin najmi fussila, amma a cikin suratun najmi nan kuma fussila nama na din, shi kuma kaga ai shine na Asim din. Sai kuma Hamzatu da Asim a cikin suratun najmi wa samudan fama abqa, to haka yake cewa wa samuda fama abqa. A nan abin da yasa ya kawo wannan magana dan ya nuna maka Shu'ba shi ma cewa yake ala inna samudan kafaru rabbahum, kuma daga Asim ne. Shi yasa ya ce ala faslin, ya nuna Hafsu ne kawai yake yi. Amma a suratul najmi to da Shu'ba din da shi kansa a Hafsu din da kenan gabaki ɗaya masu riwaya daga Asim da kuma shi kuma Hamzatu Zayyat cewa suke yi wa samuda fama abqa. To wannan kuma haka ya faɗa a cikin wannan kira'a din, ala inna samudan kafaru rabbahum ala bu'dan li samuda, haka suke cewa. Alkisai ya ce li samudin, haka ya ce shi. To saboda haka a tsinuwa da nisanta daga barin rahamar Allah ta tabbata ga samudawa, mutanen Annabi Salihu. To kaga yadda Allah ya kashe su, ya halakar da su. Taguwa sun kashe ta, sun lalata ta, kuma dama Allah ya gaya mana cewa fitina ce gare su, zan haka ya fitine su, sun kuma fitinu, kuma ya kashe su, ya halaka su, ya yi musu kisan kare dangi. Yanzu sai gidajensu ne kawai suka saura, shikenan magana ta kare. Allah Ubangiji ai dama ba wani abu ne, wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum wala tadurrunahu shay'an. Sai ya kawo waɗansu mutanen ba ku ba, kuma ba za ku cutar da shi ba, dan kun tafi ba ku rage shi ba, in kuna nan ba wani abu kuka kare shi da shi ba. To Allah haka yayi musu. To zancen samudawa mutanen Salihu, su ma Allah ya halakar da su, an gama da su. Yanzu sai me?
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
نعم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بإجل حنيذ. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم, أنا bisa ga tsarin yadda Allah yakan yi kissarsa, da ya gama kissar Samud sai ya kawo kissar Lutu. Kazzabar Samudul mursalin, da ya gama ya magana kai sai kazzabar qaumul Lutin lil mursalin, haka yake faɗa. Haka bayan ya gama labarin su a cikin suratul Araf sai kuma ya ce wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna al fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. To wannan haka yake yi shi kuma. Haka kuma a can ma a cikin suratul Namli bayan ya gama ya ce wa tilka fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun tajhalun. To kaga nan kuma shi kuma sai ya kawo kissar su kenan a ciki. To amma a nan sai ya fara kawowa labarin zuwan manzannin Allah, mala'iku, zuwa ga wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Walaƙad ja'at rusuluna Ibrahima, haƙiƙa manzanninmu sun zo wa Annabi Ibrahim. Qalu salama, sai suka ce amincin Allah ya tabbata a gare ka. Qala salam, shikenan sai ya ce musu to kuma aminci ya tabbata a gare ku. Fama labitha, bai iya ya zauna ba, An ja'a, har sai da ya ga ya zo, bi ijlin, da ɗan maraƙi, hanizin, soyayye ko gashashe ko bankararre. Saboda haniz ɗin an fasara shi da soyayye. Wani kauli an ce haniz ɗin gasasshen da aka gasa har ruwan yana irin ɗiga ɗin nan. Wasu suka ce haniz ɗin wanda aka gasa shi a saman dutse ya ƙeƙashe ya kame jikinsa, kamar an yi banda ɗinsa kenan. Haka aka kawo musu shi. Kuma sannan a Suratu Zariya ce Allah ya gaya mana ma hanizin ɗin kuma dai bi ijilin samin, ƙosashe ne mai mai, bijimin ɗan maraƙin ƙosashe ne mai mai, ɗan maraƙi ne matashin sa ƙosashe mai mai, aka soyo, aka gaso, aka kawo musu don kar ka ɗauka babban bijimi ne wanda namansa zai yi tauri. Haka ya kawo musu. Qalu salama, qala salam. Wannan haka mafi yawan suka faɗa, amma dai ana cewa wai huna qala silmun, kasrun, fatu, kasruhu da qasr ɗinsa da kasra ɗinsa da kuma qasr ɗin shi, wato rage shi a ce silmun. Shine sai ce fauqa turi sha'a tanazzula, huna qala silmun. Anan abin da aka faɗa aka ce da Alkisa'i da Hamzatu, dama su ne sha'a ɗin nan ko su ne masu shinun, zunnati shinun lilkisa'i wa Hamzatin. To da Alkisa'i da Hamzatu cewa suke qala silmun. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلم, in waƙafi za su ko su ce qala silmun fama labisa an ja, haka suke faɗa. Kuma haka ya ce wa fauqa turi sha'a, nan ma sai wata tauriya, wa fauqa turi, a saman dutse kuma sha'a tanazzula, saukowa daga saman dutse ya riga ya zama ya yadu. Mecece, wace sura ce take fauka turi, saman Suratu Turi? Suratu Zariyati. To kuma shine nan wajen halatai ka hadisi da Ibrahim al-Mukramin da kazo alai faqalu salama qala salam, to sai ce qala silmun ba ma labisa an ja abi ijlin hanis. Anan wajen irin wannan qalu salama qala salam qaumun munkarun, to sai ce qala silm qaumun munkarun. Shine inda yake cewa wa fathun, kasrun, da sukuninsa, kasruhu wa sukunuhu. Huna qala silmun kasruhu wa sukunuhu, sai ce wa qasrun wa fawqa turi sha'a tanazzula. Yawa, haka baitin yake. Huna qala silmun, haka a nan qala silmun aka ce kasruhu wa sukunuhu, kasransa silmun, wa sukunuhu da daurin lamun din silmun, wa qasrun da kuma yin taksiri a ce silmun ba salamun ba. Sai kuma shine fauka turi, a saman turi shi ma haka aka faɗa sha'a tanazzula. Saboda haka, haka da Kisa'i da Hamzatu haka suke cewa qala silmun in za su yi wasli, qala silmun fama labitha an ja'a bi'ijlin hanid, ko kuka ce qala silm fama labitha an ja'a bi'ijlin haniz. Sabiya ce kuma fa haka ne, silmun haka suke cewa Kisa'i da Hamza, sha'a tanazzula haka kuma suke faɗa a cikin Suratul Zariya ce. Wannan sun zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, fama labisa an ja'a bi ijlin hanid. To mu dan kara dan mu kissa ta kara tafiya.
فلما جاء أيديهم
Falamma ra'a, falamma ra'a.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum. Rusuluna, manzannin nan namu, Jibrilu ne da Mika'ilu da Israfil, su uku ne suka zo, banda ɗaya, banda ɗaya kaso. A wani kauli an ce su bakwai ne. Akwai riwayan da aka yi daga Mujahid ya ce su 11 ne, amma duk mala'iku ne suka zo, matasa masu kyawun fuska da kyawun shiga da kyawun kamanni da kwalliya suka zo wajensa. Yana zuwa suka ce qalu salama, wai kaman takdiri ga malaman nawa suka ce wai nusallimu alaika salaman, Muna yi maka sallama sallama. Qala, shi kuma sai ce salamun, sai aka shafe alaikum, sai ce qala salam, shi ma ya ce musu aminci ya tabbata a gare ku. Fama labisa, bai zauna ba, an ja'a. Mafi yawan nuhat sun tafi da suka ce wannan an din tana zuwa ne a bisa ma'anar hatta, fama labisa hatta ja'a bi ijlin hanis. Yayin da suka ce kuma akwai wacce ake gogewa a nan wajen, fama labisa an ja'a bi ijlin hanis. Bai zauna ba har sai da ya ga ya kawo musu wannan abun bijimi ko ka ce dan maraki. Falamma ra'a aydiyahum, yana jira ya ga suna cin abinci. Ka taho daga tafiya, baki ne bai taba ganin su ba, watakila daga nesa suke. An kawo abin da aka kawo, an ce wannan yana nuni akan idan bako ya zo a gaggawar kawo masa abin da zai sa a bakinsa, abin da ya sawwaka, sannan a je a neman sauran. To wannan fa yanda ka san irin kayi bako ka kawo masa ruwa da dabino ɗin nan ne fa, kafin garar ta zo ne Annabi Ibrahim alaihi salam, kafin garar ta zo kenan sayyidina Ibrahim. Eh mana, dan maraki da shi ake fara kawowa, irin starter ɗin nan shi ne a dan fara tabawa. To falamma ra'a aydiyahum, yayin da ga hannayensu la tasilu ilaihi, ba ta zuwa wajen wannan dan marakin, na kirahum, to sai ya ji kuma tsoron su ya kama shi. Dan sai ga na kirahum ɗin nan da ake magana akai, wato sai ya ga sun zo da bakon abu, kuma wa aujasa minhum khifa, sai ji kuma ma tsoron su yake yi. Ya kawo abu sun kici, ba sa kaiwa, sun zauna ko ɗan kaɗan ba wanda yake ɗan taɓawa ko yaya ne. Eh malam, yanzu ka kawo ga Alhaji Shafi'u, ga Malam Bashir, ga Malam Musanna nan wajen, ga Shehu, su zo su haɗu a kawo musu, a ce kawai su tsaya suna kallon sa. To ai saboda ba mutane ba ne su. To ka gani, to amma su ba mutane ba ne, shi yasa na kirahum, sai ji kai a'a waɗannan ko anya. Wa aujasa minhum khifa qalu la takhaf, sai suka ce to ai kar ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut, mun zo ne maka da labarin an aiko mu ne zuwa ga mutanen Lutu. To akwai bayani da yawa nan wajen fa, za mu shiga muna da a to alhamdulillah. Yawwa, sai saboda haka sai aka ce to shikenan, shi dai ya ga ba sa ci. Allah Ubangiji ya gaya mana, ya ce mana halataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin iz dakhalu alayhi faqalu salama qala salam qaumun munkarun faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa'awjasa minhum khifa qalu la takhaf وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. A wannan ayoyin Allah ya gaya mana labarinsu. Shin labarin nan, hal ataka hadisu daifi Ibrahima, Annabi Muhammadu, labarin bakin Annabi Ibrahima masu girman nan ya zo maka ne? Iz dakhalu alaihi faqalu salama, sanda suka shigo wajensa suka ce amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya ce shi ma aminci ya tabbata gare su. Qaumun munkarun, mutanen da ban sani ba, ban san ku ba. Amma duk da bai san sun ba fa, faraga ila ahlihi, yayi gaggawa ya tafi wajen iyalinsa, ya garzaya wajen iyalinsa, faja'a bi ijlin samin, ya zo musu da ƙosasshen ɗan maraƙi. Dan karkace jawo shi yayi rigirgi, shi yasa Suratu Hudin tace maka bi ijlin hanith, gashashe ko soyayye ko bankararre, haka aka kawo musu ci. Faqarrabahu ilaihim, ai kaga in kace faja'a bi ijlin samin, ya zo da ɗan maraƙi ƙosasshe mai mai, ai watakila sai a ce ai ko haka ya jawo shi da ransa. To amma Suratu Hudin ta ce a hanizin ne malam, soyayye, suya mai kyau, gishiri bai yi yawa ba, magi bai yi yawa ba, babu yaji mai yawa. Aha, gashi kuma dama ijil ne, bai zama katan dan maraƙi mene ba, bujimi ba, matashin sa ƙosashe mai kitse mai nama, kuma aka gaso shi ko aka soyo.
Aka ɗoro shi duka fa baki ɗaya gingiringim, aka zo aka aje a gabansa a kai a ciki. Baki sun taho daga tafiya. Aha. Faqarrabahu ilayhim, ya bijiro musu ya ce to bismillah. Qala ala takulun, ba za ku ci ba ne? Ya ga ba sa ci. Sifofin da mutane kawai aka sa musu, amma tarkibin halitta tana nan a ta mala'iku din, ba sa ci su, domin ba a yi tarkibin ci a wajensu ba. Malamai suka ce Allah yana da ikon da zai iya sa su su ci din, amma dan a ƙara tabbatar masa da in sun ce su manzannin ubangijinsa ne ya yadda, shi yasa suka ki ci din. Inda sun kwashe abincin nan suka ce su mala'iku, inda sun kwashe abincin nan, inda za a ba su dama su ci su cinye wannan naman dan marakin, suna gamawa watakila sai a nuna mana makewayi ko ai to ai tarkibin halittar ya zama irin haka. To amma sai Allah ya ce a'a, aka yi su akan an sa musu irin siffa ta 'yan adam, kamanni irin na 'yan adam, amma tarkibin halittar yana nan a ta mala'iku, shi yasa ba su ci ba. To kaga suka ce to qalu la takhaf, kar ka ji tsoro. Wa basharuhu bi gulamin alim, suka masa bishara da ɗa masani. Kaji fa, an ce ga ɗan, an ce haifuwa yake nema, aka ce abin da zai haifa ɗin gulam ne, yaro ne, sannan kuma ba ordinary ba ne, alim ne, masani ne. A cikin suratul Safat ko al-Yaqtin can kuma aka ce masa bi gulamin halimin, mai haƙuri, mai jimiri za a bashi, yaro ne mai jimiri za a bashi. A haka aka gaya masa a nan. Haka a cikin suratul Hijri ma ya ce bi gulamin alim, shi ma masani a wannan wajen. Wa nabiyuhum an dhayfi Ibrahim iz dakhalu alayhi faqalu salama qala inna minkum wajilun. Ko aha, qalu la tawjal inna nubashshiruka bi ghulamin alim qala abashartumuni ala an massani al-kibaru fabima tubashshirun qalu basharnaka bil haqqi fala takun min al-qanitin qala wa man yaqnatu min rahmati rabbi illa ad-dallun qala fama khatbukum أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. Kuma a cikin suratul Ankabuti ma Allah ya gaya mana ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin qala inna fiha luta قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. A waɗannan ayoyin Allah ya gaya mana da suka zo suka ce to mu mun zo ne ga abin da za mu faru a kai. To amma yanzu tunda muna cikin nan duka ayoyin za mu tafi da su a wajen fasarar waɗannan ayoyin. Shi nan wajen ya ce wala qad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama, suka ce amincin Allah ya tabbata gare ka. Qala salam, ya ce ni ma aminci ya tabbata gare ku. Fama labisa, bai zauna ba, an ja har sai da ya zo bi ijlin, da dan maraki, hanidin, soyayye. Falamma ra'a aydiyahum, yayin da ya ga hannayensu, la tasilu ilaihi, ba ta kaiwa zuwa ga wannan dan marakin da aka tanadar ɗin nan, nakirahum, sai ya ji kuma ya kasa amintuwa da su. Wa aujasa minhum khifa, ya ji ma tsoron su yake yi. Qalu la takhaf, suka ce kar ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut, mu an aiko mu ne zuwa ga mutanen Ludu. Mutanen Ludu su aka tafi za a halakar. Shi yana cikin nawahi din Sham ne, shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam yana Falastin. Da aka taho akan hanya, daga ina suka taso, daga ina suka taso, oho dai, suka ce dai mu biyo ta wajen Ibrahim, akwai sako da za a bashi. Hanya ta biyo da su wajen Ibrahim. Suna zuwa suka ce to mu dai ga abin da yake tare da mu. Walan ma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya. Suka ce to bari ka ji abin da yake tafe da mu, ba nan wajen ka muka zo ba, za mu je mu halakar da waɗancan alƙaryan ne. Wace alƙarya? Sadum, inda Lutu yake. To Annabi Ibrahim, Annabi Lutu dan dan uwansa ne, kuma dama Allah Ubangiji ya gaya mana cewa shi yayi imani ko fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Aka to shine sai koma can ya zauna, sai ce to ina so ku bani labari, Yanzu da idan alƙarya akwai mutum 50 a cikinta wanda suka yi imani, za ku halakar da alƙaryar? Suka ce ba za mu halakar ba. Ya ce to 40 fa? Ya ce ina, ba za mu halakar ba. Ce 30 fa? Suka ce ba za mu halakar ba. A wannan riwayar haka Abdulrazzaq da Abu Sheikh suke riwaya. Wata akwai wanda aka yi daga Mujahid, akwai wacce aka yi daga Ibn Abbas. 30 fa? Ka ce ba za mu halakar ba. Ya ce to 20 fa? Ce ina, mutum 20 ai da yawa, ba za mu halakar da su. Ta ce to 10 fa? Suka ce 10 ma ba za mu halakar ba. Ya ce to yanzu zai mu ƙyale joke apart, mu ajiye wasa a gefe. Shin yanzu idan akwai mutum ɗaya fa wanda ya yi imani, za ku halakar da alƙarya? Ce ba za mu halakar da alƙarya ba in dai akwai mumini mai cikakken imani a ciki. Qala inna fiha luda. Sai ce to akwai Ludu a can. Suka ce masa a'a, ai nahnu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin waye a ciki. Lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu, ita kam kanat min al-gabirina. Eh, sai dai matarsa dayar, ita kam ba ta daga cikin. Za mu zana to wannan dai kisar haka za mu insha Allah gobe in Allah ya kai mu za mu shige ta sosai, a kisar Annabi Ibrahim da kuma somin kisar Lut alaihi salam. Wannan shine abin da aka yi magana akai. Amma dai shi yanzu ka karasa ne, ka kai ƙarshen wannan din ne sumu ne ba kai shi ba ko? To a nan dai abin da ya magana akai kenan, yake cewa falamma ra'a aydihum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Mu an aiko mu ne zuwa ga mutanen Lutu. To kuma insha Allah gobe za a shiga cikin maganar kissan Lutu din da karashin wannan ta Ibrahimu alaihi salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.